Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda muka alƙawarta muku a baya cewar za mu kawo muku application wanda za ku iya amfani da shi ku haɗa video animation wedding invitation, wanda mun riga mun kawo yadda za ka haɗa na kati a baya. Idan baka kalla ba, ka duba bidiyon mu na baya, za ka gan shi. Shi kuma wannan insha Allah zai mana bayani ne akan yadda za ka haɗa irin invitation ɗin nan wanda za ka ga mostly ana sa su a WhatsApp status, wato za ka ga hannu da biro ya fito yana rubutawa. Kawai kai dai domin gano wannan application, daure ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo. Application ɗin da za mu yi amfani da shi shine wannan. Ka duba description na wannan bidiyo, na aje maka link ɗin shi, sai ka je ka yi downloading nashi ko kuma ka shiga Play Store kai searching na wannan suna. Bari mu buɗe application ɗin. Shi kai tsaye wannan application bayan ka buɗe shi ba zai buƙaci wani permission na komai ba, kawai shine wannan fuskar da zai kawo ka. Idan ka duba nan ƙasa za ka ga wani alamun plus, sai kai click a wurin. In ka yi click, mataki na gaba da zai kawo ka shine nan ka sa wa fim ɗin naka suna, wato shi wannan invitation ɗin da kake so ka ɗora, dole za ka fara da sama mai suna. Nan kuma ƙasa size ne, amma mu bari mu bar shi a haka, ya danganta da irin size ɗin da kake so. Amma idan ka bar wannan, shine wanda zai baka dama ka ɗora shi a social media, saboda shine irin na landscape ɗin nan. Sai kai click a wajen create movie ɗin nan. Kai tsaye bayan ka yi haka, a nan za ka ba shi dama. Ok, wannan shine fuskan da zai kawo maka. Idan ka duba a nan ƙasa za ka ga wasu yan icons nan, a nan sama ma akwai. To nan farko za ka fara da click akan waɗannan 'yan ɗige-ɗigen uku, shine inda zai baka dama. In ka duba a nan ƙasa ga play, ga YY, amma in ka duba a nan na ukun ƙarshe za ka ga an sa add background. To sai kai click a gurin. Shi wannan application ɗin bai zo da nashi ba, sai dai kai ka nemo waɗanda za ka sa mai. Shi ba kamar wancan wanda muka kawo a baya bane da ya zo da background. Bari mu ga mu amfani da wannan. Bayan ya wuce, zai baka dama ka yanki iya inda kake so ka yi amfani da shi, sai ka click a wannan saman, wato crop. Okay. Da zarar ka yi haka, an ka duba nan za ka ga shi background ɗin da muka importing ɗin shi yanzu ya kawo. To idan ka duba a nan ƙasa za ka ga alamar ga inda aka sa text, kawai sai ka yi click a wurin. Idan kai click, sai ka fara da rubuta abin da kake so shi wannan biron ya rinka rubuta maka. Okay. In ka gama rubuta text ɗin da kake so, sai kai click a wajen insert ɗin nan. Kai tsaye bayan ka yi, za ka ga rubutun da ka yi yanzu ya kawo maka nan. To misali yanzu idan ka duba a nan ƙasa za ka ga wani alamun A, capital letter and small letter. In kai click a gurin, kamar wancan application ɗin na baya, za ka ga shi ma wannan characters ne nashi na kansa wanda za ka iya amfani da su, kuma su ma free ne, ba sai ka siya ba. Kawai yanzu click, bari mu zaɓi wannan. Idan ka zaɓa za ka ga shi ya canza. Gaba da wannan A ɗin kuma za ka ga black ne. To shi wannan misali gurin da za ka canza ma shi wannan rubutun naka color ne, za ka gan shi a black and white, amma kana yin haka za ka ga ka mai da shi kala, sai ka zaɓa ne. Misali yanzu bari mu zaɓi wannan, sai ka ce ok. Za ka ga rubutun naka ya canza kama. Shi kuma wannan gurin da za ka ƙaro ma rubutun ka size ne, in kana so ka rage mai size. Wannan kuma inda za ka yi adjusting ɗin shi ne. Application ɗin yana kunshe da abubuwa masu matuƙar muhimmanci. Shi kuma wannan ɗan fensirin amfanin shi shine idan kana so ka edit na wannan rubutun da ka sa, sai ka yi ta ok. Nan kuma idan ka yi ƙasa za ka ga su ma ga wasu alamu nan. Shi wannan na farko a to delay yana nufin ɗan delay ɗin da za a yi kafin rubutun ya fara rubuta. Shi kuma wannan duration yana nufin adadin lokacin da wannan biron zai ɗauka yana rubuta. Idan kana so biron ya taho ya rinka rubutawa ne a hankali a hankali, sai ka ƙara wannan numbers. In kuma kana so ya taho ya rubuta maka da sauri, sai ka rage. Da zarar ka gama, a gaba da fensirin nan za ka ga alamun tick, sai ka yi click a wurin. Kaga text ɗin da muka sa ya fito. Idan kana so ka ƙara wani text ɗin, za ka iya ka ƙara amfani da wannan alamar ta T ka ƙara wannan text ɗin. Misali kuma mataki na gaba shine in kana so ka sa wato biro ya fito yana rubuta maka, to daga nan gefe za ka ga inda aka sa hand, sai kai click a wurin. In kai click za ka ga shi ya kawo maka hannu da yawa waɗanda sai ka zaɓi wanda kake so ya fito ya rinƙa maka wannan rubutun. Bari mu ga mu zaɓa. Idan ka zaɓa za ka ga a nan bai fito ba, amma wannan ba matsala ba ne.
Eh, hakan yana nufin yayi. In kana so ka gani, daga nan sama za ka ga alamun playing, sai ka click a wurin. Za ka ga yana rubuta duk abin da muka rubuta yanzu, a gani. To misali kuma yanzu idan ya zama na cewar ka riga ka gama cike nan da rubutu kuma baka gama rubuta abin da kake so ba, to wannan shi ma abu ne mai sauki. Idan ka duba daga nan gefe, zaka ga alamun plus, kawai sai kai click a wurin. In kai click a wurin, zaka ga ya ƙara kawo ka wani fejin. Shi ma zaka iya zuwa ka je ka sa mai background kuma ka ɗora da aikin ka. In kuma kana so ka ƙara wani rubutun, a dai zaka ƙara yin click a wajen wannan text ɗin, sai ka rubuta "the family of so so so", ya dai danganta yadda kake so. Shi ma ka zo, za ka ga ya ƙara zuwa maka da wannan character. Sai ka zo ka sake mai character, domin ba ta yiwu a ce duk ka yi amfani da character ɗaya ba. Sannan shi ma ka sake mai kala. Duk ya dai danganta, sai ka tsara shi yadda kake so. Shi ma wanda da zarar ka zo kai display, za ka ga biron ya fito yana rubuta maka har da wannan na ƙasan da kasa. Sannan abu na ƙarshe da ban mana bayanin shi a kai ba shine zaka ga wani rubutun ya fito yana rubuta kansa da kansa, amma kuma shi babu wani biro da yake fitowa yana rubuta shi. Kawai rubutun ne zaka ga yana tafiya da kansa. Ok, bari mu sa wannan background shi ma, sai in nuna mana yanda zaka yi shi. Ok, wannan na biyu mu ne da muka sa ma background yanzu. Yanzu misali idan kana so ka ga akwai wanda zaka ga rubutu yana fitowa, shi ba ma sai ka babu wani biro da zai fito yana rubuta shi. To shi wannan yanda ake sa shi shine, shi ma zaka fara da shigowa, za ka ga hand ɗin nan, sai ka click a wurin. Da zarar ka yi click, za ka ga nan ga biron, amma kuma an sa alamun cancel. To sai ka taɓa wurin. Kana taɓa, an kai display, a gani, za ka ga rubutun da kanshi zai rinka fitowa ba tare da biro ya fito yana rubuta shi ba. Bayan wannan, mataki na gaba sai kuma shine inda zaka ga akwai wanda zaka ga invitation din yana tafiya, kuma zaka ji wani dan background music yana tashi ko waƙa. To kawai zaka yi click a wajen music ɗin nan ne, inda nan ne zai baka dama ka zaɓi music track, wato a wayarka, ko kuma kai recording na voice. Bayan ka gama, a nan alamun sama za a ga inda aka sa save, ga kuma share. Za ka iya kai share, inda a nan ne za ka ƙara samawa fim din naka suna, sai kai make movie. Bayan ka gama wannan, za ka ga inda ya sama play movie, wato in kana so ka yi playing din abin naka, amma ka ƙyale kawai tunda ka riga ka yi saving wannan kayi naka. Amma mu wannan za ka iya gwadawa da kanka, kada bidiyon ya cika tsawo, za mu bar shi a haka. Muna fata ka ji daɗin wannan application. To ka danna mana alamar like, domin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa domin zaƙulo muku muhimman applications irin waɗannan. Mun gode, sai mun haɗu da ku a